Dan Allah ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan ka yi mana share. Wannan bidiyo zai bayani akan muhimmancin addu'a wajen tunkuɗe sharri da kuma jawo alkhairi. Ya zo a cikin ingantaccen hadisi na al-Imam al-Bukhari wanda Abu Hurairah ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya saukar mata magani. Sannan a Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: li kulli da'in dawa, fa idza usiba dawa'u da'i bara'a bi idnillah. Kowace cuta tana da magani, amma idan maganin cuta, idan aka dace da maganin cuta, to sai ya zamana wato mara lafiya ya warke da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ɗan uwa, abu mai muhimmanci da ya kamata mu sani shine addu'a tana daga cikin magunguna mafiya amfani, kamar yadda malamai suka faɗa. Addu'a min anfa'il adwiya. Addu'a tana daga cikin magunguna mafiya amfani. Wa huwa aduwwul bala, da addu'a da bala'i makiya juna ne. Saboda haka yayin da ka zama mai yawan addu'a, mai yawan addu'a, to sai Allah ya riƙa kare ka daga bala'i da musiba, duk abin da ya tunkaro ka ko kuma aka tunkaro ka da shi, sai Allah ya riƙa kare ka. Yanda yanzu abubuwa na sharri suka yi yawa, tsafe-tsafe da mugayen mutane suka yi yawa a cikin al'umma, akwai buƙatar mu yawaita addu'o'i, sai Allah ya riƙa kare ka daga dukkan wani mummunan abu wanda ake bibiyar ka da shi wanda ba tare da ka sani ba. Da haka ashe ko da a ce baka da matsalar kuɗi, baka da matsalar abinci, baka da matsala a wurin aiki, ko baka da matsala a kasuwa, ko gonarka babu matsala, ashe ka dage da addu'a, Allah ya barka ka zauna lafiya. Allah ya taimake ka, ya hana azzalumai su zalunce ka, ya hana macuta su cuce ka, ya hana mugaye su cin maka. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Ai kowa yana son kwanciyar hankali da zaman lafiya. Saboda haka sai mu dage da addu'a. Yudafi'uhu, addu'a tana tunkuɗe bala'i, wa yu'alijuhu, tana magance shi in ya faru, wa yamna'u nuzuluhu, kai addu'ar mutum in mutum ya dage yana da ƙoƙarin addu'a har takan hana ma bala'i ya sauka akan mutum, wa yarfa'uhu, wato kuma takan ɗauke shi in ya sauka, ko kuma aw yukaffifuhu idza nazala, ko kuma ta sassauta maka shi in ya wato sauka. Gwargwadon ƙoƙarinka wajen addu'a, gwargwadon yanda tasirin addu'a zai kasance a cikin rayuwarka. Sau da yawa zaka ga kana roƙon Allah wani abu daban, sai kaga Allah bai baka wannan abun ba. Kar ka ce ka roƙa Allah bai baka ba, baka san da ya hana ka ba da me ya musanya maka. Wala Allah kana zaune kana rayuwa lafiya, ba abin da ya same ka. Kila akwai wani sharri da aka nufe ka da shi, Allah ya kare ka. Kila akwai wani mummunan abu da aka rubuta zai same ka, Allah ya kankare maka, Allah ya gusar da wannan abin da gare ka sanadiyar ƙoƙarin addu'arka, amma kai baka sani ba. A taƙaice addu'a takwabi ce ta mai imani, kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi wanda al-Imam Hakim ya rawaito, wato wanda an samu wannan hadisi daga Ali bin Abi Talib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a takwabin mai imani ce, addu'a'u silahul mu'min wa imaduddin, sannan ginshiki ce ta addini, wa nuru samawati wal ard, sannan addu'a ita ce ma hasken sama da ƙasa gaba ɗaya. Da haka yan uwa, abu mai muhimmanci da ya kamata mu sani shine addu'a tana da mataki guda uku wajen tunkuɗe sharri wato ga mutum. Mataki na farko shine an yakuna aqwa min al-bala'i fa yadfa'u. Addu'an nan ya zamana tasirin addu'arka ya fi ƙarfin wannan bala'in, da haka zuwa ɗaya sai ya tunkuɗe maka wannan bala'in, kawai sai ka zauna lafiya. Ƙila yawan addu'arka, ƙila ƙarfin imaninka, ƙila kuma dukan gaba ɗaya. Na biyu shine an yakuna ad'afu min al-bala, addu'anka ya zama ta fi rauni, bala'in ya fi ƙarfi. Dan haka fa yaqwa alaihi al-bala, sai ya zamana wannan bala'in ya ƙarfafa, ya zama ya fi ƙarfin wannan addu'ar taka. Fa yusabu bihi al-abdu, dan haka wannan bala'i sai a shafi bawa da wannan bala'i. Wannan mummunan abin da ya tunkaro ka, ba ka da immunity sosai, ba ka da abubuwan da suke kare ka sosai, addu'arka wato tana da rauni, baka addu'a sosai, ko kuma zuciyarka babu cikakken imanin da ake buƙata wajen addu'a, addu'ar ka dai ba ta da ƙarfin da za ta iya kare ka ga musiba mai yawa tana tunkaro ka. Dan haka sai ya zamana bala'in nan ya tunkuɗa addu'ar ka ya shafe ka. Walakin qad yukhaffifahu wa in kana da'ifan, sai dai ta yiwu addu'an nan ta sassauta maka wannan bala'in, ta rage kaifinsa ko da ta kasance mai rauni. Dan haka ma aka samu wani hadisi wanda shi ma Abu Hurairah ya rawaito shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In za ku roki Allah, ku roke shi kuna masu yaƙinin zai biya muku buƙata. Wa'lamu, ku sani ku bayan Allah, anna Allah la yaqbalu du'aan, Allah baya karɓan wata addu'a min qalbin ghafilin, daga zuciya wacce take gafalalliya. Kana roƙon Allah, kana addu'a, kuma hankalinka yana waje wani waje, lahin, zuciya mai wasa. Da haka shin zaka yi addu'a, akwai buƙatar ka je ka koyi sanin menene ma dubban addu'a, ka tara hankalinka wuri guda, menene yake jawo Allah ya karɓi addu'arka, menene yake jawo Allah bai karɓi addu'arka ba. Ka koyi waɗannan abubuwan, ka kiyaye su, sai ka ga addu'arka tana tasiri. Abu na uku shine an ya taqawama wa yamna'u kulla wahidin minhuma sahibahu. Addu'an nan da kuma wannan bala'in da ya tunkaro mutum su yi ta kokowa da juna, wato kowanne yana kokowa ɗan uwansa, wanda kuma hadisi yana tabbatar da wannan. Hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mata, tace: qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yughni hadarun min qadar. Wato duk wani magani daga kaddara baya amfani, duk wani kan daga da zaka yi baka iya kaucewa kaddarar Allah. Amma ka sani, wa du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Amma addu'a tana amfani akan abin da ya sauka da wanda ma bai sauka ba. Wa innal bala'a, kuma lallai bala'i, la yanzilu, wallahi zai sauko ya kamo hanya, yana tahowa yana tunkarowa, fa yalqahu du'a, sai addu'a ya haɗu da wannan bala'in da ya tunkaro bawa, Faya'talijani ila yawmil qiyama, sai su yi ta kokuwa har ranar tashin alkiyama. Hadisi al-Imam Hakim ya rawaito shi, sannan al-Imam Albani ya ce hadisi ne wanda yake hasan a cikin Sahihul Jami' nasa. Dan haka ko baka da lafiya ko ka sha maganin bature, to ka hada da addu'a, yana da muhimmanci. Duk abin da ya dami zuciyarka, duk abin da ya dami rayuwarka, duk abin da ka kalle shi a matsayin matsala gare ka, ko kana buƙata ko kana nema, to ka mai da hankali wajen addu'a, sai ka ga Allah ya taimake ka wajen warware wannan matsala. Domin Allah yana son mai roƙonsa, sannan kamar yadda kuma yake kin wanda baya roƙonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito yana ba mu labari cewa man lam yas'alillaha, duk wanda baya roƙon Allah, yaghdab alaihi, Allah Ubangiji yana yin fushi da shi. Wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Wannan hadisin wato al-Imam Tirmidhi ne ya fitar da shi. Sannan a hadisin Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'jazu fi du'a'i, kar ku gajiya wajen addu'a, fa innahu la yahlaku ma'a du'a'i ahadun, domin babu wani mutum da yake da ƙoƙarin addu'a kuma yake halaka, babu shi. Ba wani mutum da zai halaka alhali yana addu'a, ma'ana ba wani mutum da zai rasa gaba ya rasa baya, komai ya cakuɗe masa alhali mai ƙoƙarin addu'a ne. Inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a, Allah yana son masu nacin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu ƙoƙarin addu'a, sannan kuma ya warware mana matsaloli. Sannan abu mai muhimmanci da ya kamata mu sani shine duk lokacin da ka lura Allah ya buɗe maka ƙofar addu'a, to kai da gaske. Allah ya soka da rahma, ma'ana Allah ya buɗe maka ƙofar biyan buƙata kenan. Sannan Sayyidina Umar yana cewa biyan buƙata ba shine damuwata ba, abin da ya dame ni shine Allah ya buɗe kirjina ya ban dama ne addu'a. Na san duk lokacin da Allah ya mun ilhama ne addu'a, na san wannan ilhamar an yi min ita ne an haɗa ta da biyan buƙata. Domin Allah shine ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Saboda haka yayin da ka roƙa, tabbas biyan buƙata na tare da wannan roƙon, matuƙar kana da cancantar a karɓa maka.